Subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin jin sabon shirinmu da zarar.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon littafin mai suna Zara 'yar Amana, wanda FA Ya'u ta rubuta shi. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Zara ginin ɗakin da take kwana na bakin ƙofar ɗaki ya faɗo mata, inda har aka kai ta asibiti ana neman kuɗin magani. Mahaifinta ba shi da kuɗi, ya tafi sai da babur ɗin shi. A nan muka tsaya. Amma kafin sannan, da wanda suke sababbi su danna mana subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin jin sabon shirinmu da zarar mun ɗora. Nurse ce take ta bala'i, haba, ai wannan rashin mutunci ne. Mutane su kawo yarinya su gudu su bar ta. Faɗa take ba ƙaƙƙautawa. Kai, wannan nurse ɗin ta fiye faɗa, bari na leƙa na ga wa ya taɓo ta. Dakto ɗin ya yi dariya, in dai mai ce sai ka gaji da jinta. Matashin saurayin da bai fi shekara 18 ba ya fito daga ofis ɗin. Yadda ya ga yarinyar ta ba shi tausayi. Haba nurse, ku duba ta mana. Kamar yaya, ba kwa ganin halin da take ciki? To mu za mu zama maganin da za mu ba ta? Wanda suka kawo ta sun gudu. Ya fuskanci nurse ɗin 'yar zafi ce, don haka ya tsaki ya koma ofis ɗin doctor. Please doctor, ka taimaka ka ceci yarinyar nan, tana cikin wani hali. Ai ka ji me ta ce musu maka. Ba su kawo allurar ba ne da na rubuta musu, sai an kawo sai mu duba ta. Ya ce, ka rubuta min maganin, ni zan biya. Ya ce, to shikenan. Da taimakon doctor, yaron doctor ya yi mata komai, shi kuma ya zauna yana kula da ita. Duk inda Muktar ya san zai kai malam don a sayi mashin ɗinsa ya je, amma labarin sai su ce sai dai idan ya siyar ya zo wani satin ya anshi kuɗin. Sai a sannan ya tuno da ita kaɗai ya bari, hankalinsa ya tashi, wataƙila ma ta mutu. In ya je to me zai ce da ma'aikatan? Suna tafe, Muktar na kwantar masa da hankali har suka isa inda suka bar ta. Wajen wayan hankalin malam yayi in yayi dubu ya tashi. In yayi dubu ya tashi. Wata nurse ya gani za ta wuce, ya tambaye ta, ta nuna masa emergency room tana ciki. Da sauri ya shige, gadonta ne na ƙarshe tana kwance. Sai wani matashin saurayi da bai fi Muhammad ɗinsa ba a zaune a kan kujera, da alama bacci yake ji. Muktar ya ce, Baba, bari na je gida, kar su ga ban musu sallama ba, na tafi. To shikenan ɗan albarka, na gode. Yaron da ke zaune ya ɗago kai ya ga yana shafa mata kai. Ka san ta ne baba? Eh yaro, ɗiyata ce. Allah sarki. Ya miƙe daga zaman da yake, daga gurin da yake zaune. Yi zamanka. Amma baba, me yasa ka tafi ka bar ta? Wallahi ba tafiya ne ba, na je nemo kuɗi ne, gashi duk yadda zan yi ban samu ba, haka na haƙura na dawo. Amma don Allah baba, ka daina irin wannan gangancin, ka zo ka bar ta ba kowa, gwanda ma ka tsaya, in ma mutuwa ta yi ko kuma ka koma da ita. Eh haka ne, duk na gigice ne wallahi. Ai da ƙyar muka samu nurse ta bar zancen, da cewa ta ba za ta tafi ba sai ka dawo, wallahi police za ta haɗa ka da shi. Ya zaro ido. To ai an sha kanta, a kiyaye dai gaba. Ya ce insha Allah. Ya miƙe, baba ni bara na je, kar a neme ni a gida. To yaro, baka faɗan nawa aka kashe ba. Ya yi murmushi, baba kenan, kar ka damu, ni dan Allah ne wallahi. Na gode yaro, Allah ya saka. Yana ta sa mishi albarka, yaron yana amsawa, Allah ya ƙara sauƙi, amin yaro. Sai dai baka faɗan sunanka ba. Ya shaka kai ya ce, sunana Za'im. Kujerar da ya tashi malam ya bi ya zauna, tunanin yanayin rayuwar Zara duk suka bi suka cika masa rai. Yadda aka haife ta take rayuwa duk suna dawo masa, bai san sa'ad da hawaye suka biyo kuncinsa ba. To wace ce Zara?
Dina mahaifiyar garin Kano ce, mahaifinta hamshaƙin ɗan kasuwa ne, sananne ne a faɗin Najeriya. Su shida iyayensu suka haifa, biyu sun rasu tun suna yara, sai yayyansu mai suna Za'im, mai bi masa Zakir, sai ita Dina, ɗan autansu Salman. Kasantuwarta mace ɗaya da suka mallaka ya sanya duk son duniya suka ɗora mata. Lokacin da Dina ta kammala sakandare ne ta samu damar tafiya School of Hygiene, inda take karantar Environmental Health. Ranar da ba za ta taɓa mantawa da ita ba ita ce ranar exam ɗinsu. Tana zaune a wani a gefe, wani saurayi shi ɗan EBT ne, yayin da ita take 'yar EHT. Kafin a kawo paper har sun saba suna ta hira akan wani course ɗin. Ya fi son a girmama shi, yana ta zolayanta. Tun daga sannan suka zama friend, inda in dai ba lecture ce da su ba, za ka same Islam cikin mata. Duk inda ka ga Dina ka gan shi. Kai ko a gidan su Dina an san da zaman abokinta Islam. A da Dina ba ta son hygiene, amma yanzu ko da Dad ya mata batun yin JAMB, ai sai cewa tayi ta fi son kawai ta yi diploma a health. In ya so daga baya ta yi digiri ɗin. Ai ko ya ƙyale ta. Dina ba ta son ta saba kuma tana son Islam, ba ta san tana son Islam sosai ba. Sai da suka yi hutun second semester a na ƙarshe, da yake shi ba ɗan Kano ba ne ba, a hostel yake. Dina na NDLL, Dad ɗinta ya ce mata ya maganar aure zai mata, don abokinsa ya aiko ta aiko ta dire, ita ba ta son kowa, ita tana da wanda take so. Ya ce waye? Ta faɗa masa, shikenan ya amince amma zai bincika. Sati 2 da yin batun ya kira ta ya sanar mata akan ta rabu da yaron nan, bai da asali. Ta ce ita haka take son abunta, duk yadda ya so ta rabu da shi ta ƙi. So ya gama rufe mata ido. Dad ɗinta ya ce shikenan, za ya ji zai aura mata da shi, amma ta sani ba shi ba ita. Yayyanta suka yi suka yi ta ƙi, ita ta yarda. A haka aka ɗaura auren. Murna gurin sababbin ma'auratan ai ba a magana. Idanunsu ya rufe, ba sa tunanin komai. A haka Islam ya ɗauki matarsa sai Bauchi. Gaba ɗaya suka watsar da karatun. Zuwansu Bauchi komai daidai yake tafiya kafin rayuwa ta wuya su kwaso su dawo Kaduna. A nan ɗin ma ba daɗi, tsitsitsi suke. In an ci na rana ba lallai a samu na dare ba. Haka dai suka yi haƙuri. Ana haka Dina ta samu ciki. Ga ta da ɗan banzan laulayi, duk ta bi ta rame, komai yayi musu zafi. Cikin na da wata 7 ta ce za ta Kano ganin gida. Ya ce ina, ba inda za ta, bacin ba son su suke ba. Ita dai haka ta ce za ta tafi. A gajiye ta sauka, ga yunwa da take ji. Yadda mamanta ta ganta yasa da sauri da abinci ta fara taryarta. Ai kuwa sai loma take kamar ba Dina mai ƙin cin abinci da ta sani ba ce. Ai kuwa sai hawaye take. Dad ɗinta na dawowa ya ce bai san zance ba, ba za ta zauna masa a gida ba. Tana kuka maman na yi, ‘yan uwanta na ba shi haƙuri, yayi kamar ma bai ji su ba. Bata kwana ba, ko abinci bata gama ci ba ya kore ta. Haka ta dawo gida tana kuka, me yasa dad ɗinta ba zai mata uzuri ba. Ta gane kuranta. Duk yadda Dina za ta yi Islam ya kai ta danginsa, ya ƙi. Yanzu ma ya shirya don zuwa zai taho da Kakarsa. Dai za ta bi shi, ya ce ta yi haƙuri, in ta haihu in za su mai da kaka sai su tafi tare. A haka suka yi sallama ya tafi. Kwanansa 4 da tafiya ta haifi ɗiyarta mace. Da yake ya bar mata komai, ranar suna aka yanka rago, ta ci sunanta Zahra. Tun abin bai damun Dina har ta fara damuwa, don yau watan Islam 3 ba ko labari, ba shi ba kakarsa. Har Bauchi ta je suka ce bai zo ba, daman ai daga Nijar ya zo, can ma ba su da tabbacin inda yake, komai a can yake. Ai kuwa ta yi kuka mai isarta, ba ma ta kanta take ba sai ta 'yarta, ita ce abar tausayi. Watanta 9 da haihuwa ta kuma gwada zuwa gida, aka kuma kwatanta mata, ba ma su tsaya su ji bayaninta ba ko ganin abin da ta haifa, suka koro ta ta dawo Kaduna. Tun dawowarta daga Kano jikinta ya ƙi daɗi, cutuka kala-kala, ga ba dangi kusa, sai wata maƙociya da ke kula da ita. Shekarar Zara 2 tana gudunta ko'ina har da ɗan gwarancinta. Yarinya ce mai shiga rai, ta shaƙu da maƙociyarsu, ita take mata komai, wani sa'in ma a gunta take kwana ita da iyayenta ita ma. Yau kan jikin Dina ya ƙi daɗi, Hajiya Barira ke ta bata baki kan ta rage damuwa, sai ta yi murmushi. Umma kenan, ni dai ko bayan raina ki taimake ni ki riƙen Zara, ko da babanta zai dawo ki ba shi ɗiyarsa. Haba ke kuwa, cuta ba mutuwa ba ce, sai ki ga kin girme ta, sai ki ga ke kin gani ni ban gani ba. Zara zaune take tana ta faman bugun uwar da gwarancinta. Ki tashi. Ta miƙe ta ɗauko takalmi, yadda ta ga tana yi kamar za ta dake ta, ganin bata kula ta ba sai kuka. Umma Barira ta shigo, haba Dina, ya kika bar yarinya na kuka? Ai ko yadda ta ganta ya kiɗima ta. Subhanallahi. Ta ɗauki Zara, ai ko babu uwarta. Tun ranar Zara babu wanda ya zo garin don neman Zara, haka take kula da ita, ita ma fa sai kansar mama. Don haka ƙaninta da ke Kano ya zo ya tafi da ita da 'yar amanarta. Tun zuwansu Kano gidan matar Malam Furai ta bi ta tsani yarinyar, don ƙawayenta sun ce wataƙila 'yar Malam ɗiyarsa ce, yayarsa ta rufa masa asiri ta riƙe ta. Ko leƙowa ba ta yi, don in ba haka ba kuwa ta ci na jaki. 'Ya'yan Malam biyar, huɗu mata ɗaya namiji, duk sun yi aure. Muhammad ne kawai a gida. Allah ya haɗa jininsa da Zara. Duk yadda Umma ta so raba su ta kasa, hakan ya sa take cewa Zara mayya ce. Mukutasir ita ce babba, sai Zulfa mai bi mata, sai Bilkisu, sai Mansura ita ce ƙarama. Mansura da Bilkisu kamar uwarsu suke, sun tsani Zara, ba irin hantararta da ba sa mata in dai sun zo gidan. Mansura dai ba sawa ba hanawa, ba ta shiga sabgarta, yayin da Zulfa ke tausayin yarinyar. Ko kwancen kayan 'ya'yanta ita take kawowa, har da ta so ma ta ɗauke ta daga gaban malam ɗin sai suka hana ta. Ko bayan rasuwar Umman Zara, Zulfa ta ce za ta ɗauki Zara. Umma ta ce in dai ta ɗauka sai ta tsine mata. Zara na firamare 3, ai kwa azaba kala-kala. Daman in Umma Zara na firamare 3 tana a haka take shan azaba kala-kala. Don idan Umma ta sa ta kama ta, ba ta mata da daɗi. Makarantar ma sai ta ga dama take barinta. Duka ba kama hannun yaro, abinci ba koyaushe take bata ba. Duk Duk wai don tana son ta mutu. Maganar Zara da ya ji ce ta katse masa tunani. Yanzu mun dawo asalin labarinmu. Da ta ce, "Baba, kuka kake?" Ya ce, "A'a, gumi ne." Ta yunƙura za ta miƙe, "Bari na yi ma fifita." Sai ta kasa, ta ce, "Wash ƙafata." "Sannu Zara, ki yi haƙuri, a sannu za ki warke." "To baba." Wajen 4 Za'im da kakarsa suka zo, don tun da ya koma ya ba ta labari, ta ce za ta zo. Ko da malam ya gansu ya ji daɗi, duk da bai san su ba, sai ya ji ya yarda da su, ya bar musu Zara, ya ce zai je gida ya dawo. Ko da malam ya komo gida, bai bi ta kan Furrai ba. Wanka ya shiga, sannan ya zo don yin sallah. Ita ko da ta ga ya dawo shi ɗaya ba tare da gawa ba, sai takaici duk ya rufe ta, don ta so a ce ta mutu, duk da tana tsoron kar a zarge ta. Sai bayan ya gama idar da sallah ya tuna bai ku ci abinci ba tun karin safe. Tana kallon sa ya gama komai zai fita. Ta tambaye shi, bata tambaye shi ya mai jiki ba. "Malam, ba za ka ci abinci ba ne?" Ya kuwa watsa mata wani kallo gami da tsaki ya fice. Sai da ya tsaya ya saki biredi dudu ba shi da sai da ya tsaya ya sai biredi sannan ya wuce asibiti. Suna nan sai dai Zaran na bacci. Za'im ya fice, Inna na gefe a zaune suka ƙara gaisawa da malam, sannan take ƙara tambayarsa me ya samu Zaran, yake faɗa mata ai gini ne ya faɗo mata. Ta nuna tausayi sosai kafin su tafi, har ajiye masa kuɗi suka yi, gashi ko za a yi mata wani abun. Ai kuwa ya musu godiya sosai. Satin su 2 a asibiti aka sallame su. Ta warke sosai, sai dai karayar da ta yi ne sai a hankali. Duk zaman da suka yi a asibiti, Umma Furrai ba ta taɓa ko da wasa ta ce wa malam ya mai jiki ba, balle ta yi gigin cewa za ta zo duba ta a asibiti, balle kuma sauran 'ya'yanta. In ka ɗauke Mansura da ta zo sau ɗaya, sai Zulfa da kullum sai ta zo. Muhammad kuwa shi ya zama mai yin jiya. Har sun saba da Za'im, kai ka ce sun shekara, don shi ma kullum yana tafe shi da kakarsa. Maƙotan su Zaran kuwa kullum sai an samu mai zuwa. Ko da suka koma gida, kullum a gidan akwai masu zuwa. Haka zalika duk wanda zai zo da abin da zai kawo wa Zaran. Ko an bai ma Umma cewa take ba ta so. Duk da kuwa ranta na so. Ko a gidan ma Umma bata kalle ta ba, balle ta yi mata sannu. Kallon kirki bata ishe ta ba, don ta fuskanci malam babu abin da zai yi sai muzurai. Duda kuwa ran da za su dawo ya ja mata kunne kan Zara. Ta kuwa ji, don sai harara ba dai damar duka. Yadda Zulfa'u ke wani kula da Zaran, ke mata girki, yasa take masifar jin haushinta har ma fiye da Muhammad, don shi ta ce Zara ta lashe masa kurwa. Kuma sannan tana ganin ɗa namiji jari ne. Abin da ke kai ta ɗakin Zara ba abin da yake kai ta ɗakin Zara sai cin abinci, shi ma daga bakin ƙofa take tura mata. Zara ta warke sosai don har ta koma makaranta. A yanzu komai ya yi mata sauƙi. Tun wani duka da ta yi mata malam baya nan, maƙota suka kira mata Hisba, shikenan ta daina dukanta. Sai dai uban aiki, don ita abin da ta tsana shine jami'ai masu saka yunifom. Don haka sai dai zagi da masifa a gidan in malam bai nan. Zara da ita da mai zaman kanta ɗaya ne, babu kwaɓa in zaki ko ina kika je, in zaki ina zaki ko ina kika je, babu ruwan Umma. Duk daɗewar da Zaran za ta yi a guri Ita burin Umma yau Zara ta lalace tunda dai ta ƙi mutuwa. Tun kwanciyar Zara a asibiti mutunci ya ƙullu tsakanin gidan su Zara da gidan su Za'im, don har hutu take zuwa yi musu. Sun yi har sun gaji kan malam ɗin ya bar musu Zaran, ya ce shi zai riƙe ɗiyarsa. Awoyi na shuɗewa, kwanaki na tafiya, haka zalika shekaru. Yau take ranar farin ciki gurin Zara, don yau ce final paper ɗinsu a WAEC, wadda daga ita sun yi bai-bai da sakandare. Murna gurinta ba a magana. Tun jiya da daddare in ta farka sai ta ga still dare ne, gashi so take gobe ta yi amma ta ƙi zuwa, gashi kuwa tana so burinta ya cika. Za ta kammala makarantarta, ta auri Ismail ɗinta, abin santa, wanda tunda tana ƙarama bata san kanta ba yake kula da ita. Ko lokacin da za ta tafi Garko Malam bai son boarding, shi ya samo mata day science lokacin yana teaching a day science and technical. Lokacin da ya kammala masters ɗinsa ya samu lecturing a Northwest University, don a shekarar aka buɗe ta. Dududu kuwa duk da ƙarancin shekarunsa. Umma Furaira ba ta taɓa ɗaukan batun Ismail da gaske ba ne, sai da ta ga an kawo kuɗin auren har 50,000, kai har gidan da ya gina sai da munafukai suka kai ta. Ai ko hankalinta ya tashi, don ko rabin kuɗin auren ba a kawo ma 'ya'yanta ba. A cewarta babu ta yadda bare mara asali za ta fi 'yan gida, kuma ba yanzu ta shirya aurar da Zara ba, kuma ko me za ta yi, ta yi alƙawari ba za a yi auren nan ba. Ai kuwa takanas ta aika Muhammad ya kira mata Atina dillaliya ta saida mata kayanta. Ƙawarta za ta raka ta gun malamanta, ta ce in dai tana raye sai ta hana auren nan ko za ta tafi tsirara. Yayin da dangin Za'im suka yi wa Malam kara don kayan ɗaki kam sun kammala mata. Malam sai zumuɗi yake, burinsa zai cika, zai aurar da Zara. Duk 'ya'yansa inda ka ɗauke Zulfa da Muhammad, shi ma da yake yana Zaria babu mai farin ciki. Tunda kuwa Umma ta ce Zulfa in bata cire hannunta akan maganar auren ba sai ta tsine mata, hakan ya sa ta daina zuwa, ta koma haɗuwa da Zaran gidan su Zakiya. Iya ƙololuwa hankalin Umma ya kai ga tashi, ganin kullum batun auren ƙara ƙarfi yake, kuɗinta na ta tafiya a banza don Zara ta samu don Zara. Duk da Zara ta taso a cikin halin rashin kwaɓa, mutum ce mai riƙo da addini, ba ta sakewa da addu'a. Haka shi ma angon. Kin san me? Sai kin faɗa, na gano mana mafita. Kin ga in batun wannan malam ya damfare mu ne, ki bari don Allah. Ke matsalata da ke, kin cika garaje, tunda mun bi ta can ba a dace ba. In kina da kuɗi gobe kawai ki shirya sai kura, me kuwa za mu yi a can ɗin? Uwar Ismail ke aure, mu je mu kimtsa mata. Mu je mu kimtsa mata, za ta iya hana auren. Ke ma da mu je mu kimtsa mata. Zara ba 'yar malam bace, shegiya ce. Ke ma ba gashi kin hana aura mata ɗanki ba. Da duku-duku suka tafi, kasantuwar malam baya gari. Ai kuwa tara ma a can ta yi musu. Sakamakon Binta ta san gidan, sun kuma saba da mahaifiyar Ismail ɗin. Lokacin tana aure a unguwar Gini, tana aure a unguwar Gini, sun ko samu karɓuwa. Ai kuwa suka zuga ta tas, suka gaya mata ƙarya da gaskiya. Haka suka faɗa mata Zaran ma shegiya ce. Ai kuwa ta hau ta zauna, ta sani dan Na sani dan bana nan ne ake so a cuce ni a ɓatan zuri'a, to wallahi ba zai yiwu ba. Ban kuma ba zan yi kuma ba za a yi auren nan ba, sai dai a bani, sai dai in ba ni na haifi Ismail ba, amma wallahi ba za a yi shi ba. Binto ta zaro ido. Ki bi suwa, ai sai dai ki bari, ai sai dai ki bari in mun koma ki zo. Salon ki ja mana salalan tsiya. Sai yamma suka baro kurar. Umman Ismail na ta zuba musu godiya, banda kayan ƙauye da ta jibga musu, suka taho rai fes, burinsu zai cika. Ai kuwa washe gari sai ga ta ta zo tana ta kumfar baki, ba irin faɗa da rashin mutuncin da bata yi ba. Wai ta san makircin marƙiyar Ismail ɗin ne, don mai ba za ta yarda nata ɗan ya auri Zaran ba. Ke dan ba ɗanki ba ne ba shi yasa? To wallahi ba abun da zan ce. To na fi ki wallahi, ba ɗana ba ne ba Ismail, wallahi ba a isa a yi auren nan ba. Ismail ya hau ya dire ya ce sai an yi. Takanas ta je gidan su Zara ta wanke ta tas, Umma na zuga ta, ita dai Zara ba ta da ta cewa sai kuka. Ganin da gaske baban Ismail yake ba zai fasa auren ba, yasa ta kira Ismail ta ce wallahi ko bayan bana nan in ka auri yarinyar nan wallahi ban yafe maka ba. Yanzu kuma in ka aure ta wallahi sai na tsine maka, wallahi kaga na rantse, kaga na rantse. Yana kuka yana ba ta haƙuri. In ma yana ba ta haƙuri. Ala dole Ismail ya samu mahaifinsa akan ya fasa auren. To masu sauraro, bara mu tsaya a nan, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin cewa mahaifin Ismail zai amince da cewa an fasa auren ko ba za a yi ba. Kafin sannan, da wanda suke sababbin zuwa su danna mana subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin jin sabon shirinmu da zarar mun ɗora.